والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, yau Juma'a, 4 ga watan farko, watan Musulunci al-Muharram, shekara ta 1440, wanda ya dace da 14 ga watan tara, shekara ta 2018 a lissafin Turawa. Yau muna darasi na 44 a cikin wannan littafi na Alfusul fi Siratin Rasul na Imam Ibn Kathirin rahimahullahu ta'ala. Yau za mu tashi a bayani dangane da yaƙin Khaibar. Yaƙin Khaibar, idan za ku iya tunawa, a satin da ya gabata mun tattauna akan Ghazwatul Hudaybiyya ko Sulhul Hudaybiyya, wanda daga nan ne kuma sai Annabi ya wuce yaƙin Khaibar. To me ya faru a yaƙin Khaibar? Imam Ibn Kathir ya ce: ولما رجع صلى الله عليه وسلم إلى المدينة أقام بها إلى المحرم من السنة السابعة، فخرج في آخره إلى خيبر. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo Madina, ya zauna a garin Madina har zuwa wato watan Muharram a shekara ta 7. Kenan yanzu an gaya mana yaƙin Khaibar an yi shi ne a shekara ta 7 bayan hijirar Annabi sallallahu daga Makka zuwa Madina. Za mu zo mu faɗi maganganun malamai dangane da wane wata ne, hatta shekarar ma ɗin wasu sun faɗi wani abu ba haka ba. Amma dai a riƙe shekara ta 7 bayan Annabi ya yi hijira aka je yaƙin Khaibar. Kuma za mu yi bayani bi tafsil yaya yaƙin ya kasance. To a ƙarshen wato watan Al-Muharram ɗin ne, irin wannan watan kenan, shekara ta 7, a ƙarshen wata manzo Allah ya tafi Khaibar sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An naƙalto daga Malik ibn Anas radiyallahu anhu anna fatha Khaibar kana fi sanat 60, cewa buɗin ko yaƙin Khaibar a shekara ta 6 ne. To kun ga magana ta biyu kenan, wasu sun ce shekara ta 7, wasu sun ce shekara ta 6. Riwayar shekara ta 6 daga Malik ibn Anas. Wal jumhuru ala annaha fi sanat 70. Majority, mafi rinjayen malamai sun tafi akan yaƙin Khaibar a shekara ta 7 akai. Wa amma Ibn Hazm fa anhu anna fi sanat 60 bila shak. Ibn Hazm az-Zahiri al-Andalusi shi kam yana da ra'ayin cewa a shekara ta 6 ne ma aka yaƙin Khaibar, babu ko shakka. Wadhalika bina'an ala istilahihi, wa huwa annahu yara anna awwal as-sinina al-hijriyya شهر ربيع الأول الذي قدم فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المدينة مهاجرا. Me yasa Ibn Hazm ya ce shekara ta 6 ne yaƙin Khaibar? Shi yana da wani tsari ko yana da wani ra'ayi. Shi a wajen Ibn Hazm watan farko na musulunci ba Muharram ba ne. Watan farko na musulunci Rabi'ul Awwal ne. Yace saboda watan Rabi'ul Awwal shine manzon Allah ya shigo Madina. Da haka in dai lissafin hijira za a yi, to ba za a yi lissafin wai watan farko a musulunci ba. A'a, za a yi lissafi ne akan watan da Annabi ya shigo Madina. Ku gane, watan farko a lissafin watanni na musulunci shine al-Muharram, kamar yadda lissafin Turawa Januwari ko? To amma wane wata Annabi ya shigo Madina? Watan da manzon Allah ya shigo Madina shine watan Rabi'ul Awwal. To shi Ibn Hazm yana ganin cewa Dan me za a yi lissafi da watan farkon musulunci tunda ana cewa hijira annabi? A gane? Tunda ana cewa hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, to ba sai a lissafi da watan da annabi ya shigo Madinan ba? Wannan shine ra'ayinsa. To kaga dole ya zamanto a lissafinsa shekara ta 6 ne aka yi yaƙin Khaibar, ba shekara ta 7 ba, tunda sai Rabi'ul Awwal ta zo kafin Al-Muharram ta zo. Wannan ra'ayin shi ne, haka kuma ya fahimta, kuma haka yake tafiya a cikin littafansa. Walakin lam yutaba alai, amma fa malamai ba su goyi bayansa ba. Gashi bayaninsa, lissafinsa mai ɗaukan hankali ne, amma malamai ba su goyi bayan shi ba. Shi dai haka dai yake tafiya, kuma dole aka haƙura aka ƙyale shi. Idil jumhur ala anna awwal at-tarikh min Muharram tilka sana. Jumhurin malamai suna ganin farkon lissafin tarihi na musulunci farkon wata ne na wannan shekara. Wa kana awwal man arraka bidhalika Ya'la bin Umayya bil Yaman, kama rawahu al-Imam Ahmad ibn Hanbal anhu bi isnadin sahihin ilai. Mutumin da ya fara buga wannan tarihi ko ambatan wannan tarihi shine wani mai suna Ya'la ibn Umayya, a Yaman yake, kamar yadda a riwayar Imam Ahmad ya nakalto da isnadi ingantacce gare shi. Ra'ayin farko, waye ya fara lissafin hijira ya ce kwanan wata na musulunci kaza ne? Ya'la bin Umayya mutumin Yaman ne. Ra'ayi na biyu, wanda ya fara lissafin hijira na musulunci shine Umar ibn Khattab, Allah ya yarda da shi. Wa zalika fi sanati 16 kama busira zalika fi mawdin akhar. Wannan kuma a shekara ta 16 ibn Abdullahi dan Umar ibn Khattab ya fara ba da lissafin hijira. Amma shahararriyar magana ana cewa Umar ibn Khattab shine ya fara lissafin hijira, cewa kwanan watan musulunci kaza, shahararriya. Amma wasu malaman suna ganin Ya'la bin Umayya ne a Yaman ya fara. Fasara sallallahu alaihi wa sallam ilaiha wastakhlafa ala almadinati Numaila ibn Abdullah al-Laythi. Manzo Allah ya hau hanya ya tafi Khaibar. Da zai bar Madina sai ya sanya wakilinsa mai suna Numailatu ibn Abdullah al-Laythi. Wannan shine ra'ayin Ibn Hisham a cikin sirarsa, duk da cewa wasu malaman sun faɗi wani ra'ayin ba haka ba, sun faɗi wani sunan ba haka ba, kamar yadda ya zo riwayar Imam At-Tayalisi da Imam Ahmad da Imam Al-Hakim da Imam Al-Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa. Riwayar Haytham ibn Arak daga babansa daga Abi Huraira. Malamai sun ce isnadi ne wanda yake hasan. Yayin da manzon Allah ya isa garin Khaibar, intaha ilaiha hasaraha hisnan hisnan yaftahu Allahu azza wa jalla alaihi wa yughnimuhu. Manzon Allah yana bi kango kango, gida gida ko shinge shinge. Su suna da ɓangare ɓangare ne. Kowane babban Bayahudi sai ga shi da jama'arsa suna zaune unguwa guda. Za ka iya cewa unguwa unguwa, ba wuri guda suka cakuɗa ba. Kamar yadda mu yanzu a ƙauyuka za ka ga gari ne, amma za ka waccar unguwar sai ka yi minti 5 kafin ka je ta, waccar unguwar sai ka yi minti 10 kafin ka je ta, amma in wani abu ya haɗa suna haɗuwa. To annabi da ya zo sallallahu alaihi wa sallama sai ya bi unguwa unguwa ko shinge shinge, yana bi yana buɗewa, ma'ana yana karɓewa, yana yin galaba akan mutanen, kuma yana ɗaukan ganima. Hatta stakmalaha sallallahu alaihi wasallam wa khammasaha wa qasama nisfaha bainal muslimin. Har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kammala, ma'ana ya kammala buɗe Khaibar ɗin. Za mu zo mai bayani insha Allah ta'ala. Sannan kuma ganimar ya raba ta kashi 5, tunda dama an ce wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsuhu wa lirrasuli wa lidhil qurba. Duk abin da kuka samu na ganima To lalle Allah Tabaraka wa ta'ala da shi da manzon Allah suna da 1/5. Idan aka je yaƙi, aka je jihadi, to abin da aka samu 1/5 gaba ɗaya wannan na Allah ne da annabi, sai aka shi baitul mal. To sauran ne sai a zo a rarraba. Sannan kuma sai yayi dabara ya raba rabin tsakanin musulmai, bainal muslimin, wadda za mu zo mai bayanin shi ma bi tafsil. Wa kana jumlatuhum man hadara al-Hudaybiyah faqat. Adadin mutanen da suka je Khaybar, iya adadin mutanen da suka je yaƙin Hudaybiyah nan da muka faɗa, to su ne suka je Khaybar. Wa arsada an-nisf al-akhar li masalihihi wa lima yanubuhu min amri al-muslimin. Rabin kuma, rabin sai annabi bayan ya raba rabi can ga musulmi, to rabin kuma sai ya ajiye shi don maslahar musulmi. Wannan matarsa ta haihu bai da yadda zai yi, wannan watakila bai da lafiya za a taimaka masa, a'a wata musiba ta faɗo da ke buƙatar kuɗi. To shine sai annabi lima yanubuhu min amril muslimin, abin da zai zo masa, tunda shi a matsayinsa na jagora duk matsaloli kawo masa ake, da na kuɗi da wanda ba kuɗi ba. Yana da kuɗi ya biya, in ba da shi ya ce a nemi taimako. Haka yake sallallahu alaihi wasallam. Shine cikakken shugaban ƙasa kenan sallallahu alaihi wasallam, ko shugaban duniya. To bayan ya buɗe Khaibar, to su mutanen Khaibar ɗin Yahudawan ya aka yi da su? Ai ba kashe su aka yi duka ba. Wasta'amala al-yahud alladhina kanu fiha ba'da ma sa'alu zalika iwadan amma kana salahum alayhi min al-jala'i ala an ya'maluha wa lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam an-nisfu mimma yakhruju minha min thamarin aw zar'in. Sai annabi ya ce to za mu yi sulhu da ku, za ku ci gaba da zama a gidajenku, amma gonakin Khaibar ɗin nan yanzu ba naku ba ne, na musulmi ne, tunda mun zo mun yi yaƙi mun karɓe komai a hannunku. Ku je ku zauna a garin, ku ci gaba da noma gonakinku, don ana noma a Khaibar, akwai ruwa. Amma rabin amfanin gona naku ne, rabi kuma na musulmi ne. Kun yadda? Suka ce sun yadda. Malam, ka duba lokacin da musulunci yake da ƙarfi, musulunci yake da izza, a ce musulmi za su ce kafirai in za su zauna a garinsu sharaɗi ne za su noma gonakinsu, to rabin amfani na musulmi ne, shine sharaɗin su zauna. Muku yanzu sai dai su bautar da mu, su samu noma su karɓe, saboda rauni ya kama mu, rauni na rashin riƙon addinin, rauni na rashin gaskiya, rauni na cin amana a junanmu, a tsakaninmu ba mu da gaskiya, rauni na munafurci. Kana tare da mutum gashi nan a ido naka ne, amma munafikinka ne, wanda baka tsammanin zai munafurce ka sai munafurce ka. Haka halayenmu suke, al'amura sun lalace. A gidanka ma sai a maka munafurci, ka ji ka gane, kai kuka, ka zubar da hawaye. Haka muke a ci a kuɗi. Shi yasa dole al'amura na addini sai gaba sa ɗabbaƙuwa a tattare da mu. Mun shiga cikin da'af, muna gani ba yadda za a yi da mu, a kama mu, a sayar da mu, a cinye mu, a kafirai su yi mana duk wulaƙancin da za su kashe mu, su mana kaza, su yi mana kaza, kuma a ɗauki diya a ba su. Mu ba za mu iya magana ba. Mu kuma an kashe mu ba wanda zai ba mu ko kobo, ko naira ɗaya ba wanda zai ba. Kuma baka yi saka yi magana ba, in kai magana ma magana ka ta banza, ba ta da amfani, saboda kai ma baka bi Allah ba. Da ka bi Allah, Allah yana da daraja a wajenka, to da shine hakkinka zai zama mai kima a idon duniya. Duk ɗan da bai bi ubansa ba, duk ɗan da bai bi iyayensa ba, to ya je ya bi wasu kuma a wulaƙance. Kun fahimci wannan? Tunda bai bi biyayya wa ubansa ba, na farko dai shi ma ɗansa bai zai bi shi ba. Zai zo ya haihu, zai ga wannan taskun da baƙin cikin.
Duk zafinsa, duk faɗansa, duk abin da zai yi, shi ma ɗansa sai ya fanɗare masa, saboda shi ma bai bi nasa uban ba. Gado ne. Amma duk ɗan da ya bi ubansa ya taimaka, to kaga kuma duniya tana bin sa, shi ma tana taimakonsa. Duk ɗan da ya bi iyayensa, to kaga ko bayan shekara 100 ne in ya haihu da jikokinsa, za ga suna mai da'a, suna mai biyayya. Saboda me? Ya bi iyayensa. Duk ɗan da ya taimaki iyayensa, ya yadda cewa taimakon iyaye addini ne, taimakon iyaye ya kamata ne, to shi ma Allah zai ƙayyada masa nasa 'ya'yan bayan ya girma, lokacin da gajiya ta same shi ya samu nisan kwana, nasa 'ya'yan su yi masa hidima. Kana yi wa babanka ɗinkin sallah, kana sayan abinci kana kai wa mahaifinka, kana zuwa kana gaida mahaifinka, kana kula da lafiyarsa, to kai ma naka 'ya'yan za su yi maka. Kar kai gaggawa, rayuwa ce. Iyayenka ba su da daraja a idonka, to za ka zo ka haifa ka yi ta musu bauta, amma wallahi ba za su tausaya ma ba. Ka je ka bi layi kana biyan school fees ɗinsu, kana cikin talauci ba ka da kaza, sai ka tara 100,000 da kaza, ka je ka biya wa yaro ɗaya school fees. Kuma a ce ba ma makaranta za ka yi ba, ka je ka bi layin banki ka biya, ka kai receipt, ka kai tela a rubuta ma abin nan receipt a makaranta. Kana ta masa hidima. Tun yana naziri kake biya masa 70,000, 60,000, 100,000. Ya yi shekaru 3, 4 a naziri, ya zo firamare ya yi shekara 5, duk kana biya masa kuɗin makaranta. Ya zo sakandare kana biya mai kuɗin makaranta. Yawanci yanzu 'ya'yanmu ba makarantun gwamnati suke ba, na kuɗi muke. Ka ta musu, ka ta biya musu. Kuma daga ƙarshe yaron ya zo ya yaƙe ka. Ko bai ɗauki makami ya yaƙe ka ba, bai maka ladabi, bai maka biyayya ba, ya sa ka kuka, ya sa ka baƙin ciki, ba gashi ba. To haka rayuwa take. To haka in ka duba daular islamiyya, musulmin ma in sun bi Allah, sun bi manzon Allah, sun yi abin da ya kamata, sauran waɗanda ba su ba za su bi su. Idan kuma ba su bi ba, za su ga tasku. Haka rayuwar take. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Duk wanda ya shuka gero, gero ne zai fito. In ka je ka shuka masara, masara ce za ta fito. Wanda ya shuka barkono, ba yanda za a yi dawa ta fito. Dan ku barkono ka shuka, kenan abin da ka aikata shi za ka girba. Ga ta nan dai rayuwar, ko da tsawo ko ba tsawo, Allahu alam. Sai ka duba ka gani me za ka yi. Kullun ya'malu ala shakilatihi fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Wannan kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sanya cewa su je su yi wannan aiki. In sun aikata gonakin za su ba da rabi ga musulunci, kuma hakan suka yadda. Allah ya ba wa manzon Allah izza. Cikin ganimar da aka samu akwai wata mace mai suna Safiya binti Huyay ibn Akhtab. Wa qad istafa sallallahu alaihi wasallam min ghanaimiha Safiya binti Huyay ibn Akhtab li nafsihi. Wannan Safiya binti Huyay ibn Akhtab wata yarinya ce budurwa, sabon aure da wani kafiri ya aure ta. Suka zo fita yaƙin, aka fita da ita, aka kashe mijinta, ita kuma aka ribace ta. Yar manyan mutane ne, shugaba ne babanta cikin Yahudawa a Khaibar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zaɓe ta, ya zaɓe ta. Asalin kissar za mu zo mu karanta. Wani sahabi ne ta faɗa hannunsa a rabo, sai sahabbai suka ce wannan tunda yar manyan mutane ne kuma yarinya ce karama, a yi siyasa mana, a bawa annabi ita ya aure ta, ya yanta ta, wataƙila danginta sa musulunta ko ubanta ya kaza da sauransu. Sai annabin ya zaɓe ta, ya karɓe ta. Fa aslamat, kawai sai ta musulunta. Fa a'taqaha, annabi ya yanta ta. Wa tazawwajaha, ya aure ta. Wa bana biha fi tariq al-madina ba'da ma hallat. Kuma annabi ya tare ta, ya tare da ita kafin a dawo Madina, a hanya ma ya tare da ita bayan ta tsarkaka. Shine ba'da ma hallat. Wani hadisin Bukhari ne da Muslim. Ta tsarkaka, ta yi istibra'i kenan. Tunda a ka'idar musulunci idan mace ta shigo musulunci, to dole sai ta yi jini ɗaya a tabbatar ba ta da ciki a tattare da ita, ta yi tsarki kenan. Allah ya taimake su a wancan lokacin ba ciwon kanjamau, ba AIDS, ba gwaje-gwaje, ba test, ba komai.
Yanzu ku ko bazawara ce ma ta auri wani musulmi ma, dole in zaka aure ta sai an yi gwaji, dan baka da garanti wataƙila yana tattare da tarkace a tattare da shi. Ka je ka auro ta ka jawo kanka masifa. Dole sai an gwada an tabbatar da lafiyarta. Kai ma in bata yadda da kai ba, a je a gwada ka a tabbatar da lafiyarka. Kuma daidai ne, bai saba shari'a ba. Waqad ahdat ilaihi imra'a min Yahudi Khaybar. A wannan lokacin, ku ji wani abun mamaki, wata mace cikin Yahudawan Khaybar sai ta kawo manzon Allah kyauta. Sunan wannan mata Zainab bintul Harith, imra'atu Sallam ibn Mishkam, shatan masliyatan masmuma. Sai ta kawo annabi, ita ce matar, sunanta Zainab bintul Harith, matar wani kafiri Sallam ibn Mishkam. Ta kawo annabi akuya, fiɗaɗɗiyar akuya da aka zuba mata guba, naman akuya da aka sa mai guba. Kawai sai ta kawo annabi saboda ta san annabi yana cin nama. Malam, annabi ya ɗauki dantse guda na naman nan, gasasshiyar akuya. Falamman tahasha min zira'iha akhbarahu zira'u annahu masmum. Yana yaga, yana fusgar wannan dantse na wannan akuyar, kawai sai naman yana magana, yana cewa karkaci, karkaci, ni fa guba ne a jikina. Ilahi alamin. Nama yana magana. Kaga wannan kadai, ko ba a jama aya ba, a jama hadisi ba, wannan yana nuna manzon Allah annabi ne, aikakke ne daga Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gode Allah, Allah ƙara mana imani da shi. Yace ina da guba. To wannan yana nuna cewa kaga duk mutumin da yake mai muhimmanci, mai amfani a cikin mutane, akwai wanda kuma ba sa son sa. Ba wani damuwa ba ne, haka rayuwar take. Kar a ce to yanzu annabi a ce an masa wannan. Na'am, zai iya yiwa. To yanzu dai annabi ya wuce. To duk wani wanda ya san shi yana da wani nauyi ko wani matsayi ko wani daraja, to shi ma zai iya yiwa a yi masa, a sa masa guba ko dai ya ci, ko a sa masa guba ya shaƙa, ko a yi kaza, ko a yi kaza, ko a je a kashe kama a gida. Ba shekaran jiya nake ba ku labarin wani mutum, haka kawai aka je gida, aka je har gidansa, aka haura gidansa da makami, aka sassare masa kai, kansa suka raba gida biyu, jini, aka sare wuyansa, aka sare dantsansa. Har yau ɗin nan, jiya ne muke magana, har yau ba labarin suwa suka yi. Kuma ba wani mai kuɗi ba ne ba, ba wani ɗan siyasa ba, wani attajiri ba, wallahi ma'aikacin gwamnati ne malam. Wannan rayuwar da kake ganin ta akwai haɗari. Haka kurin in mutum baya son ka sai ya tura aje a kashe ka. Kuma lokacin da za su kashe kan fa ba za su gaya ma ba, wallahi sai dai ka ji baki a kanka. Wasa wasa kana ɗaukan barayi ne, ba barayi ba ne. Naira ɗaya kuma ba su ɗauka ba waɗannan mutanen. Wani abun tausayi ta irin rayuwa, matar sauyi ba ta san an yi ba. Eh to tana sama yana ƙasa, Alhaji ne yana tana sama yana ƙasa. Wai har aka gama aka sassare shi, suka yi ta guje-guje a cikin gidan, dan ga jini nan yana gudu a nan abin shi har ya faɗi a ƙofar ɗaki ko a gindin fulawa. Tana bacci. Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu ikon mutuwa a sa'a. To haka rayuwar take yau, ta canja kwata-kwata, ba aminci kwata-kwata. Yanzu yanzu nan zaka zo shiga gida ka tarar da wani a ƙofar gida, haka kawai kamar bakunta ya zo sa ido ne a kanka, zai buga waya ya ce ai ya dawo gida, ko ka fita a bika. Malam an yi biladadin. Kakka ɗauka sai Alaji ne ake kashewa. An kawo manzon Allah wannan guba, ya kuma sa a baka. Fataraka al-akal, sai baccin. Wada'a bil yahudiyyati fastakhbaraha, ya kira ya ce ina ba yahudiyar ta zo. Fastakhbaraha yani talaba minha al-khabar, ya nemi labari, ya ce me ya faru, yaya aka yi kika sa mun guba, ya kika bani nama mai guba? A nan za Imam Ibn Kasir ya ce asamamti hadhihi sha, ya ce ke kin sa guba ne a wannan akuya?
Faqalat na'am, tace ƙwarai. A gaban sahabbai ba ƙarya tace na saka. Faqala ma aradti ila zalika, ya ce me kike nufi akan haka? Faqalat aradtu in kunta nabiyyan lam yadurruka. Ni abin da nake nufi in kai annabi ne na gaskiya, ai naman ba zai cutar da kai ba, guba ba cutar da kai, tunda kai annabi ne ba Allah ne ya aiko ka ba, to ai Allah zai kare ka. Wa in kunta ghayrahu istarahna minka, idan ku kai ba annabi ba ne mun huta da kai, shine istarahna minka, mu kashe ka mu huta. Fa afa anha sallallahu alaihi annabi ya ce tashi kije an yafe miki. Ilahi Allahu akbar. Wani abu sai shi. A mu in mu ne za ta ci duka na hauka kafin a rataye ta tukunna, za ta daku da gaske, za ta daku. Ai tambayar ma daman da mari ma za a yi mata tukunna. Bau! Me kai ki kaza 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 kafin ta haska ta tukunna. A sawa guba. To a wannan riwayar kenan aka ce an yafe mata. Wakila wasu suka ce inna Bishr ibn al-Bara ibn Ma'rur kana mimman akala ma'ahu minha. Wannan sahabi ne Bishir. Kun san akwai Bashir, akwai Bishir ibn al-Bara ibn Ma'rur, akwai Ma'ruf, akwai Ma'rur. To wannan Bishir ibn al-Bara ibn Ma'rur yana daga cikin shi kan wanda aka zo tunda annabi da aka kawo naman baya cin abu shi kaɗai, yayi bismillah. Yana cin sabon da farko suka fara jan naman. Bawan Allah, ashe ajalinsa ne ya zo. Take yana tauna naman nan yana gama ci ya mutu. Take. Waqad rawa dhalika Abu Dawuda mursalan an Abi Salamah bin Abdurrahman ibn Auf. Wannan riwayar ta Bishir ibn al-Bara ibn Ma'rur cewa ya ci wannan guba da aka sanya na nama da aka sawa annabi, Abu Dawud ya ruwaito shi mursal daga Abi Salamata ibn Abdurrahman ibn Auf. Imam al-Baihaqi ya ruwaito, Imam al-Hakim ya ruwaito duka kissar daga Abu Huraira. Wa qadima ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Khaybar. Wannan yana nuna mana akar maka Allah to sai a kiyaye ko abin da mutum zai ci ko abin da sai a kiyaye, musamman da in ka san kana da amfani sai a kiyaye. Wata mata ta kawo min kukan mijinta cewa bai yarda da ita ba, kaza kaza kaza, shi ruwa ma ko na roba ne, duk ruwan da aka buɗe shi shi baya sha. Daman ruwansa yana siyo ruwansa na roba ya sa a ɗakinsa, mace ba ta kawo mai ruwa, zoɓo rodo fa ya ce shi baya sha, ba wani abin da wani ruwan abin da a ba shi sha, shi baya sha. Za suna haɗuwa dai a tuwo da miya. Bai yadda da ita ba, kaza kaza kaza. In ya zo ya ga ruwa a buɗe ba zai sha ba. Ai wannan kaza, sai ai kai masa magana, ya aka yi haka kaza kaza, ya ce eh haka ya ga dama, haka ya tsara, dan ya san ana masa barbaɗe. Sau da yawa ya zo ya sha zuwa ya ga abincinsa sai ga an barbaɗa masa wani abu. Ya ce kuma a gidansa ne, kuma matarsa ba wani ne ya kawo mai abinci, a gidansa za a dafo mai abinci a mai barbaɗe. Ya ce yana gani, ya ce shi kansa abincin ma dai yana ci ne kawai, addu'a ya ci dai kawai, ba yanda zai ce ba zai ci abincin gidansa ba, amma wannan dai da zai iya karewa zai iya karewa. To kenan ashe mata suna barbaɗe. Sai addu'a, sai ka yi zikiri wallahi. Wallahi, saboda abin da ya sa ba wai wasu ba idan su kashe ka ba, su mata suna da tunanin su ya za su mallake ka. Dole sai an mallake ka, ya za a yi duk yanda aka yi da kai ka bi kawai. So dole za a watsa maka wasu abubuwa. Allah ya san abubuwan da ake barbaɗa wa mutane. Amma zikirin da kake yi na safiya da maraice shine maganin duk wata tsiya. Saboda zaka tashi da safe kai Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta. Ya Allah ka bani lafiya a gangan jikina, Allah ka bani lafiya a jina, ka bani lafiya a ganina. Zaka yi a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq kullum. Ya Allah ina neman tsarinka da kalmominka cikakku daga duk sharrin abin da ka halitta.
Ka dafa kanka kullun da safe kana yi, kullun da yamma kana yi. Ita ko boka ta dogara da shi. So addu'a ita ce. To akwai kuma na kashewa. Ana so a kashe kashi ma sai a kashe ka. Menene kawai za mu yi zaman, za a yi ta manta aziya ne, a yi bincike, a yi waye waye, shikenan kawai an gama da kai, kawai ka tafi kabari. Zancen ka ya ƙare. To al'amura dai sun canja a karmakalla. Zube zube ana yi. Na gaya muku akwai matar da wani mutum yake fatawa, wallahi bayan gida aka samu a miyar sa malam, saboda tsabar wulakanci. Shi wannan bokan mara mutunci ne, cewa ya ta yi bayan gida, a bayan gidanta ta ɗebo ta zuba masa a miya bayan gida. Miyar ya kuɓewa mai kauri, wallahi tallahi ya je yana ɗiba, ya zuba loma ya abin nan, sai ji bakin nasa wata daddawa ce tauna ko yana abin nan, sai ga kuma ya zo yi magana, ta ce ƙwarai kuwa, ta ce eh, ta ce ba za ta yi ƙarya wa gaskiya ta saka. Shi kuma me ita ba ta son sa ne shi kuma. So wannan bayan gidan da zai ci, kamar yadda zai kyamaci, tsafi ne aka yi, kamar yadda zai kyamaci bayan gidan, to haka kuma zai kyamace ta sai ya sake ta. Shi kuma bokan abin da ya bayar kenan, ki rinka zuba masa bayan gida a ciki, a baka kai ta ɗirka. Allah ka kiyaye mu. Kai. Yasa kullum muna faɗa babu abu mai daɗi a rayuwa irin addu'a. Wallahi kar ka yadda kai sakaci da addu'a, ita ce kawai za ta kare ka. Kaga yadda ka san baka ganin bayan ka, yanzu duk bayanan nan da nake muku, da wani zai zo yana danƙwalo na a baya, wallahi ba zan gani ba. Ita dan ita duk koyi duk abin da zai ba zan gani ba. To wallahi haka rayuwarka take gaba, wallahi baka san me yake gaban ka ba. Kurin ka yi addu'a ka bar wa Allah. Roƙon Allah shine maganin komai. Wanda kuma ba yi da rabo yana ganin wayansa da dabararsa shine zai kuɓutar da shi, shi kuma ga hanya sai ta yi. Amma al'amuran sun wuce duk yanda kake tsammani. Wa qadima ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Khaybar ba'da firaghihi min al-qital Ja'far wato Ibnu Abi Talib wa ashabu. Bayan manzon Allah sallallahu sun gama yaƙin Khaybar, sai ga Ja'far dan gidan Abi Talib, dan uwan Aliyu kenan, da shi da mutanensa, mimman baqiya muhajiran bi ardil Habasha, cikin wanda suka saura sun yi hijira zuwa ƙasar Habasha. Sai ga sun zo su kuma an gama Khaibar, su kuma ga sun zo nan sun taho. To ya aka yi? Yace wa suhbatuhum wa fi suhbatihim kenan zai zama Abu Musa al-Ash'ari fi jama'atin min al-ash'ariyina yaziduna ala 70. Sai kuma gashi ga Abu Musa al-Ash'ari shi ma ya zo da shi da mutanensa cikin al-ash'ariyuna 'yan kabilarsa sama da mutum 70 su ma sun zo. Wa qadima alaihi Abu Huraira wa akharuna radiyallahu anhum ajma'in. Sai ga Abu Huraira shi ma ya zo da shi da wasu, Allah ya yarda da su. Abu Huraira shi ma fa a wannan shekarar ya musulunta. Abu Huraira da kuke ji, shekara ta 7 ɗin nan, kwata-kwata sauran annabi saura shekara 3 ya bar duniya, Abu Huraira ya musulunta. Ka duba irin ilimin da ya bayar a duniya malam. Da gaske shiga musuluncin aiki kawai aka yi ta yi. Ya riƙe wuta, ya matsa kusa da annabi sosai. Duk abin da annabi yake yana ta haddacewa. To shi ma gashi ya zo a lokacin shi ma in musulunta. Fa atahum sallallahu alaihi wasallam min al-maghanibi, annabi ya ba su ganima amma arahu Allahu azza wa jal, kamar yadda Allah ya nuna masa. Allahu akbar. Ma'ana Allah ne ya nuna annabi ya ce ga yadda zaka yi, ba wancan kaza, ba wancan kaza, ba wancan kaza. A nan abin da nake so ku ɗauka shine, ya ku ƴan uwana, rayuwa ba ta yiwuwa mutane fa sai ana ba su. Zai taɓa yiwuwa shugaba ya zama kullum a riƙe baya bayarwa ba. Siyasa ta tafiya ta gudanar da mutane dole sai ana ba su. Ko ina ne, duk wanda Allah ya sa yana shugabantar mutum 2, 3, 4, to in dai dama ta samu ta taimakon mutane to a taimaka musu. Ba zai yi a ta tafiya haka ba. Shi ma annabin da kake gani yana ɗauka ya bayar, ya haƙura da nasa ya bayar. Lokaci lokaci akwai welfare a musulunci.
Ba wai a zauna haka ɗin shiru ba. To wani bawan Allah aka ce an kawo, wani ya kawo, an kawo sadakar ƙur'anai, ya ce a raba mutane. Wani a garin nan aka yi a wani majalisi, wani babban masallaci, ana tafsiri da azumi, ƙur'anai da yawa. Wani attajiri ne kawo shi cewa ya araba wa mutane, ba wai a sa a masallaci ba. So malamin da aka kawo sai ya ce ko ajiye su a nan. Aka ajiye su, kuma masu saurare suna kallo. Sai ya ce kai ɗauki, kai ɗauki, kai ɗauki, ya raba kamar ƙwaya 10, ƙwaya 20. Sauran ya ce ku kai mun su gida, za su tafi kurmi kenan. Ai in gaya maka almajiransa da yake wa tafsirin nan, ana ku kai min gidan nan, ai tashin karatun kenan. Yiwu kowa sai fara ɗaukar nasa, ana ta ɗauka, ana kai yaya haka, ya aka yi haka, sai da suka ɗebe ƙur'anan nan tas. Suna ɗauke ƙur'anan kuma kowa ya naɗe, an tashi daga karatun kenan. Malam ya aka yi haka? Malam dai bai sake magana ba. To akar makallawa an kawo wannan abin an ce a rabawa mutane, yaya za ka ɗauke ka ce a kan gidanka? Ka ba su, suna so ka ba su, nasu ne kuma. Ko in ka ɗauki wannan abin ka je ka ci, ya zama ka bala'i. Duk wanda ya ɗauki kayan wani ya soke ya yi amfani da shi shi kaɗai, na mutane ne, ya zama maka masifa a kiyama. Wallahi sai ya tsaye da kai a hanya, ko mun ƙarancin sa kuwa. To shine bala'in da Allah zai jarrabi mutum ya sa maka kwaɗayin kayan mutane. Ka yi ta addu'a, ya Allah ka cire min sha'awar kayan mutane, ka hutar da kanka. Kaga wannan dai Qur'ani ne, shi dai ba dafawa za a ci ba. Ko da ke in ya shiga kurmi zai zama shinkafa, ina ganin watakila da taliya an bugar da shi. Allah ya sauwaƙe mana, Allah ya kiyaye. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam li Ja'far la adri bi ayyihima ana asar. Manzo Allah ce ni ban, yake ce Ja'far, ni ban san da wanne zan yi farin ciki ba. Yace abi fathi Khaybar an bi qudumi Ja'far. Shin budin nan na Khaybar da muka je muka yaƙi aka buɗe Khaybar shine zan yi farin ciki da shi yau, ko zuwan su Ja'far da shi da mutanensa sun dawo daga hijira? Walamma qadima alaihi qama wa qabbala ma baina ainihi. Yayin da ya zo masa ya tashi ya miƙe, yayin da manzo Allah ya ga Ja'far ya tashi ya miƙe, ya sumbance shi tsakanin idanuwansa saboda farin ciki. Idan an tambayi mutane nawa ne suka mutu cikin sahabbai da aka je yaƙin Khaibar, wa qad istushhida bi Khaibar min almuslimina nahwa 20 rajula, mutum 20 ne suka yi shahada a Khaibar. Wannan duk an kashe su, Allah ya yarda da su. To kamar yadda na faɗa, akwai maganganun malamai kamar haka akan shekarar da aka yi yaƙin Khaibar ɗin. Wannan iya abin da Ibn Kasir ya kawo kenan. A wata riwayar an ce shekara ta 7 a watan Al-Muharram, mun karanta wannan riwayar Ibn Ishaq, wannan kuma ita ce riwayar da ta kowace inganci. A wata riwayar an ce a watan Safar ne ko kuma watan Rabi'il Awwal, shekara ta 7. Kaga kenan akwai watan Muharram, wasu sun ce a watan Muharram, wasu sun ce a watan Safar, wasu sun ce a watan Rabi'il Awwal. Zance na huɗu, wasu sun ce a Jumadal Ula ne. Kaga wata huɗu kenan, duk akwai maganganun malamai. To amma wanne ne yafi inganci ko da zaka zo ka ci karo da shi a karatu? Shine a watan Muharram ne a shekara ta 7 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Kamar yadda Ibn Hajar ya rinjayar da wannan zance, Allah ya masa rahama. Yahudawan wato Khaibar, asali yaƙin abin da ya faru shine ba su directly ne suka nuna ƙiyayya da faɗa da annabi ba, zuwa aka yi aka ziga su. Ina so mu ɗauko juzur tarihin yadda yaƙin ya faru. Wani zai iya tambaya ce to ya aka yi haka kawai annabi ya kama hanya ya tafi ya ce zai yaƙi mutanen Khaibar? A'a, akwai Yahudawan Banu Nadir.
A Madina. Su ne suka je ciwo ya same su, zafi na mu'amalar da suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda annabi ya kore su a gidajensu. Banu Nadir mun karanta da ku, kuma za mu zo mu daɗa karantawa. Yahudawan da manzon Allah ya kore su a Madina, sai suka ce bari mu tafi Khaibar, mu je mu haɗa kai da Yahudawan Khaibar, mu zo mu faɗa da Muhammadu. Su Yahudawan Khaibar suna nan saboda suna cikin ni'imar, suna noman su, suna yahudancin su, annabi bai kula su ba. To waɗannan abokanan gaba Banu Nadir sun ji zafin manzon Allah ya kore su daga Madina. To shine suka ce bari su je su nemi haɗin kai Yahudawan Khaibara don su haɗa ƙarfi. Wannan yana nuna maka kai mai karatu, ashe shi kafiri yana iya zuwa ya haɗa kai da ɗan uwansa a wani gari don ya yaƙe ka. Ka rubuta wannan ka ajiye, zai iya yiwa. Shikenan sun bar Madina tare da matansu da 'ya'yansu da dukiyarsu, suka bar wasu kuma a baya suna 'yan mata suna kiɗa suna zagin annabi, ana busa sarewa ana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna yin alfahari wa duniya cewa su ne kaza, su ne kaza. Haka dai da cikin fushi suka tafi. Daga cikin manya-manyan Yahudawan da suka sauka a Khaibar don ziga Yahudawan Khaibar akwai Sallam Ibnu Abil Huqaiq. Sallamu Ibnu Abil Huqaiq wannan ƙato ne cikin Yahudawa na Banu Nadir, da Kinana Ibnu Abil Huqaiq, wannan gidansu ɗaya, ubansu ɗaya, duk Yahudawa ne. To suka je suka haɗu da Huyai ibn Akhtab, aka yi ta ƙulle-ƙulle ya za a yi faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan in ka ga dama ka iya cewa su ne shugabanni a Khaibar, manya-manyan arna, manya-manyan masu faɗa da manzon Allah. Salam ibn Abil Huqaiq, Salam da Kinana ibn Abil Huqaiq da Huyai ibn Akhtab, baban wannan Safiya binti Huyai kenan, baban wannan yarinyar mata annabi da muka faɗa annabi ya aure ta ɗazu ɗazu ɗin nan, suna cikin manya-manyan masu faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Suka ce sun yi alƙawari wallahi sai sun ɗauki fansa akan musulmi. Gaba, ƙiyayya, neman su karya musulunci shi ya rinjaye a tattare su a wannan lokaci ɗin. Sannan sun tuna da abin da ya faru a yaƙin Ahzab, Ghazwatul Ahzab, cewa ga abin da annabi ya yi, ga abin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sun tuno da gayya da aka yi, ƙabilu da suka haɗu don su je su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sun tuno da yadda ƙauyuka da baƙi da ƙabilun Laraba suka yi ta ba da kuɗi da dukiya don a yi faɗa da manzon Allah. Sai suka ce to a nan ma abin da za a yi kenan. Suka nemi taimakon waɗannan ƙungiyoyi, suka ta kashe kuɗi. Daman ba a faɗa sai an kashe kuɗi, ku gane wannan. Duk inda gaji ana yaƙi to an kashe kuɗi. A yanzu ko 'yan Boko Haram da ake gani suna ta kashe mutane, suna waye, ana ta waye, ana yaƙi, ba ganin su da motoci da bindigogi, sai da kuɗi. In kuɗin su ya ƙare ba suna fita su zo su nemi kuɗi ba. Ba a faɗa, ba a yaƙi sai da kuɗi, sai an shirya. Yaƙin nan na kirki ne ko na banza ne? Da duk wasu maƙiya da kake yanzu waɗanda suke ta kashe mutane a Zamfara, suna kashe mutane a ina ne, yan kidnappers nan, in ka je inda suke bindigogi ne da su da makamai, sai da kuɗi. Sai an tara kuɗi an sayi makami, an sayi sababbin babura na shiga daji. Duk harka sai da kuɗi, ta gaskiya ko ta banza. Shine an samu kuɗin ko a yi amfani da shi aikin alheri ko sharri. Anfaqu amwalahum alkathira, sun kashe dukiyarsu mai yawa don su kulla alaƙa da sauran Yahudawa da kuma mutanen ƙauyuka. Wasu talauci ne ke damunsu, Sai a ce za a ba su abinci. Ku zo mu je yaƙi mai faɗa da Muhammadu, za mu ba ku abinci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani a cikin suratul Fathi da Allah ya saukar bayan sulhul Hudaybiyya, ya nuna wa annabi cewa za a yi wani buɗi. Ashe wannan buɗin ƙiyayyar da kafiran nan za su yi da shi ta haɗuwa a Khaibar, to shine kuma Allah zai daɗa bashi nasara. Bayan wancan sulhul Hudaybiya, ba an a sulhul Hudaybiya ba mun karanta da ku sun zo za su shiga, abu ya gagara ba, aka hana su shiga, aka ce su juya, ba za su shiga Madina ba, ba za su shiga Makka ba, su yi umra ba, dole sai baɗi. Ransu ya ɓaci, sabai suka ce manzo Allah ya zaka ƙyale mu ɗauki wannan kaskancin? Suna dawowa sai kuma Allah ya kawo zancen Khaibar. Shine Allah a ciki yayi bayani, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba wa maghanima kathiratan ta'khudunaha. Ka gani? Wa kana Allahu azizan hakima. Wa'adakum Allahu maghanima kathiratan ta'khudunaha fa'ajjala lakum hadhihi wa kaffa aydiyan nasi 'ankum ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما وأخرى لم تقدروا عليها يشي قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. Cikin suratul Fath ya nuna musu ga buɗi da ganima da za su samu. Wacce ce? Ashe wannan yaƙin Khaibar ne da za a zo. Annabi zai bi unguwa unguwa yana buɗe ta. To ga sunan rundunar yaƙi sun kama hanya sun tafi Khaibar. Biruh imaniya aliya. Annabi ya ce ku haɗa mu tafi da ruhi na imani maɗaukaki, suna jin sun yarda da Allah, saboda Allah ya musu wani albishir, bari su ga ina albishir ɗin zai kasance. Amma fa akramakallahu, Yahudawan Khaibar fa shiryayyun Yahudawa ne. In nace shiryayyu, ma'ana sun yi tanadi, sun yi tanadi, ba a iya shigan su kai tsaye haka, duk wanda zai kai kansu sai ya kimtsa. Da haka shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya san da haka. Sannan Yahudawan Khaibar ɗin nan sun iya yaƙi, sun iya faɗa, suna da kuma kayan faɗa da makamai. Manzon Allah ya ce mu tafi muna kabbara. Ka san kabbara tana ƙarfafa abin nan, Allahu akbar, ko ba a da komai an yi kabbaran sai a ɗan ji ɗan dama dama. Haka sahabbai suka tafi suna cewa la ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah. To ai sun mika al'amarin su ga Allah bi aswatin murtafi'a. Annabi ya ga sautin yayi ƙarfi, ya ce kai ku yi a hankali, ku sauƙaƙa da Allah, ku bi a hankali. Ayyuhan nasu irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba. Ku sauƙaƙa wa kanku, ba bebe ko kurma kuke ko wanda baya nan kuke kira ba, Allah ne ai yana ji. Walakin tad'una sami'an basira, wanda kuke kira mai ji ne mai gani. Riwayar Bukhari da Muslim. Manzo Allah da daddare ya fita da sojojin, sahabbai kenan. Ya gaya wa Salamatu bin al-Akwa, Allah ya yarda da shi. Salama ibn al-Akwa kai yake faɗa, Allah ya yarda da shi, ya ce kharajna ma annabi sallallahu alaihi wasallam ila Khaybara fasirna layla. Mun fita tare da manzon Allah za mu je Khaybar, muka fita cikin dare. Kaga wannan ya nuna maka in an tambaye ka yaushe annabi ya fita, da daddare aka fita ba da rana ba, saboda tsabar kwamanda ne na yaƙi, ya san sirrin yadda yaƙi yake. Ya ce cikin dare aka fita. Amir Ibn al-Akwa, ɗan uwan Salamatu bin al-Akwa, shi kuma yana faɗa, yana zuga sahabbai, yana Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fakfir fida'an laka man mattaqaina wa thabbit al-aqdama illa qaina wa alqiyan sakinatan alaina inna idha siha bina ataina Wa bisiyahi awwalu alaina. Yana faɗin wannan da ƙarfi, ya Allah, da ba dan kai ba da ba mu shirya ba, da ba dan kai ba da ba mu san falalar ba da sadaka ba, da ba dan kai ba ya Allah da ba mu san falalar yin sallah ba, da ba mu yi sallah ba. Ka gafarta mana ya Allah, ka yi mana afuwa. Kamar wata fansa ce dangane da abin da za ka yi mana. Ka fanshe mu ya Allah, ka tabbatar da duka diganmu in mun haɗu da abokanan gaban nan. Ka ba mu sakina da natsuwa ya Ubangiji, ta yanda in aka yi ƙaraji, aka yi ƙara, aka yi ihu, aka ce a fito, mu ma za mu fito. Manzo Allah kawai ya ji waɗannan kalmomi. Wannan bawan Allah Amir bin al-Akwa yana faɗa, ya ce kai waye mai faɗan waɗannan kalmomi masu tsada haka? Aka ce ai Amir ibn al-Akwa ne. Sai manzo Allah ce yarhamuhullah, Allah ya masa rahama, an gaishe ka, kai ƙoƙari. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da sojojinsa suka isa wani wuri da ake ce da shi as-Sahba, ƙasa da Khaibar ne. An yi tafiya, an yi tafiya, sai da aka je wannan guri sai aka tsaya, annabi yayi sallar la'asar a wurin. Ka duba tafiyar, har sai da aka yi la'asar a wurin. Sai ya ce a kawo mana guzurinmu na tafiya, ku kawo mana abin da za mu ci. An kwana an yi ne ana tafiya, wallahi malam aka rasa duk abin da za a kawo, babu ma guzurin da za a tafi din sai gari. Gari ba, kamar yanzu an zo kuna jin yunwa sai a ce to akwai ɗan gari kwano uku, gari empty, ba wai an tuƙa shi ba, gari. Ya ce ba wani abu sai shi, ya ce to ku zuba mai ruwa. Wallahi malam haka aka zuba wa garin nan ruwa. Annabi ya ce ku kawo, aka kawo, ya sa a gabansa yana hambuɗan garin nan. Ka kwatanta aka maka Allah, ko akuya ce ka zuba wa gari ruwa, ina jin ba lallai ne ta ci ba. Amma wallahi aka yayyafa mai ruwa yanda ka san garin kwaki. To ko za mu iya cewa ta wannan shine asalin garin kwaki? Gari, ka gwada wata ranar Allah ka ji abu ka samu garin masara ka ɗan yayyafa mai ruwa ka daɗa ka gwada afka shi kaga zai shiga. Gari haka annabi suka yi ta ci, su ma sahabban suka yi ta ci. Ya tashi sallar magariba zai yi sallah, ya ce a kuskure baki saboda gari ya kama baki. Ya ɗebo ruwa ya kuskure bakin, su ma suka kuskure, amma bai maimaita alwala ba. Daga la'asar ɗin nan zuwa magariban nan wannan garin suka zuba a jakarsu. To insha Allah ta'ala sati mai zuwa za mu bi abin dalla dalla, daki daki, har gidajen da aka shiga yaya aka yi, hisnan hisnan, tafsirin yaƙi kenan insha Allah usbul qadim za mu ɗora akai. Abinda muka faɗa ne daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.